Ɓan bam kana shan raba ka gilan nan. Ka fito farfajiyar gida, masu gadi da 'yan kare kashi suna "Alhaji, a da lafiya." Ka ɓata rai saboda kuɗi. Ran da ka mata aka ɗoro ka a makarawa, zai ce a da lafiya? Kare ka ga mutum ya sa a gina mai ƙaton gida, ya ajiye buzu da dorina ina masa gadi, ga karnuka kullum sai sun sha madara. Ka sa waya mai shokin kadangaru duk sun makale a waya. Daga katanga saboda tsaro, duk bala'in tsaronka. Ina 'Yar'Adua da Azra'ila zo Najeriya, kai ka nuna mai Abuja lokacin Abacha?
Labbaika malam.
Da mulki zai hana a mutu, da 'Yar'Adua da Abacha da ba su mutu ba. Ka duba tsaro irin na shugaban ƙasa. Ko kwarkwaɗe uban kwaɗe da shugaban ƙasa, baka isa kullum ka dinga ganin sa ba. Matarsa ma sai an bata lokaci ta gan shi. Ruwa ba zai sha ba sai an ɗora a kwamfuta, in ta ce yes yes. Ko jirgi aka ajiye zai hau, sai an tura escort jirgin sun ɗan ya fakare sun fito, a tura wasu su ɗan yi dubi kib ko mutuwa ta laɓe. Amma kaga duk bala'in tsaro irin na shugaban ƙasa, ranar da aka yi jana'izar 'Yar'Adua a Katsina, malam, na ga ƙudurar Allah. Yanda ka san a nan aka yi barikin soja, haka aka haƙa kabari irin namu. Wallahi aka baje tutar Najeriya, aka busa begilan, aka yi fare, aka kame. An ɗauko shi za a sa shi a kabari, wani soja, wani inyamuri, janar ne, ya leƙa ya ga kabari, ya ce, "Na wait eh dari." Su sun saba su yi kabari ƙato, a sa mutum a akwata da 'yan kuɗi kan ya samu aiki a lahira.
Labbaika malam.
Ya leƙa ya ga uwa iga ya. Aka yaye abinda aka lallaɓe 'Yar'Adua na tutar Najeriya. Idan lakafa ne ya ga ɗan yadi ya irin lakafan nan da aka sawa ɗan baba mai yasar rijiya na Katsina, irinsa aka sawa 'Yar'Adua. Aka danna shi a kabari, ƙasa ƙasa, sama ƙasa, gaba da yamma duk ƙasa. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, shawara ta yanke maka ba Allah. Saboda ya fi ƙarfinka, saboda mulkin Allah shi yasa yake sa kansa na hannu. Ai kaga nan da almajirai ba kwa cin karo da na hannu a Qur'ani? Na hannu, na hannu ga ta nan da yawa. To abin da yasa Allah ya kira kansa na hannu, kaga dalili. A warware.
Eh mana.
A warware ko a rabu da ku?
A warware mana.
Mala'ika Azra'i da mai ɗaukar rai guda nawa ne?
Guda ɗaya ne.
To idan Allah ya so ya ga dama shine na hannu, sai mota ta yi hatsari ta kashe mutum 10. A Legas a mutu, a Sokoto a mata, a Fatako a mata, Onitsha a mata, Ingila a mata, Amerika a mata, China a mata, Ethiopia a mutu. To ya mala'ika yi da ya ɗauki ran mutum 10, ya nan ya nan? Ita ce na hannun da ka fiye bincike gaba sai ka hallaka. Shi lamarin Allah fa sai dai ka bashi inda ka gani.
Gaskiya.
Kaga ala gafata malam, saboda mulkin Allah shi ya kirawo kansa Ar-Rahman, ya ba kowa duk iska noma nan sai mun hada da salati kankana ta yi. Duk masallatan mu, to ina ruwan Allah? Banda Allah Ar-Rahman ne, sai kai sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, ka kai azumin Ramadana, ka wuni kana zikiri, amma ko can baka da shi ko dan jagali. Amma sai ga inyamuri a jim jim, inyamuri ya ba mai gila bam yana shan raba. Wanda kake wa zikiri shi ya hana ka jagari ba arne jim. Me yasa ya haka? Dan ya jaraba ka. Yana daga Arrahmaniya Allah, kana alaramma mahaddacin Qur'ani, ka dinga barka tilawa, kana zubga kwami, ana alaramma wa kunna na kuru kan asaba ka sauka ba na koko.
Matsala.
Arrahman ka aika a karbo ma ce baka biya na jiya ba. A ma ne taurin bashi mai rubutun kadimi. To ashe ka gama kiyaye Allah, sai mu je mu samu malami ya gaya mana Allah. Ka samu malami ka ce, "Malam, waye Allah?" To matsalar neman malaman shine ayi. Saboda Annabi ya ce idan alkiyama ta gabato za a ɗauke malanta a bakaratu. Wa ake kira malami ka gan shi? A warware? A warware ko a raba da ku? Ban fashe ba, ban fashe algafata malam ba malamai ba. Amma misali malami daban, mai karatu daban. Yanzu idan an ce ka nemo masu karatu a iya tashar nan, sai ka tahi roka huɗu.
Duk wanda ka gani a nan yawanci duk almajirai ne. Wa ake kira malami ka gan shi? Wanda za ka ɗauki kamar 100,000 rafa yan tudu. Yanzu a ce ka nemo malami sai ka game da ni. Wa? Tab gaibu. Ka game da ka tobara, to ina karatu malami a kasuwa mun karɓe sadaka. Kai dai ba mu ci abinci ba, ina wani karatu? Balle ka ga malami a sakatariya, ko ka ga malami a gidan ɗan majalisa mai wakilta gidan mai, ko sanata mai wakilta gidajen gona. Wa ake kira malami kaga? Wanda saboda tsabar zuhudu da gudun duniya, yanzu malaman na allo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Sanda aka kai ma makaranta Annabi Muhammadu, ai kun san ta ko? Yawwa, ta allo inda za a yi babbaku, a yi faffaru, a yi hajjatu, a ci gajala, a yanke farce, ita ce makaranta Annabi. Ba wanda za a ga mutum da ɗan gemu kamar dilar tsatso da fuska ya kuyas kamar an sulala karas. A tara mata wata nonon ya kai kaina. Amma ya ta sa'alu kaga zindume mai budurwa, amma ya ta kuri ido akan nono, ka ta uwar ka ido.
Labbaika.
Zauna saboda darajar Annabi. Alhaji Abubakar jikan mala. Eh, kwikwiyan kura a zuciyarka in ka ja baka so na sai ka daɗe baka samu kuɗi ba. Yau za ka yi azumi. Allah ya ƙara wa makaranta Allah daraja. Wallahi malam da aka kai ma makaranta da wayan mu famfo yazo. Wani malamin mu a makarantar allo, Malam Muhammadu, sai wani almajirin makarantar mai je bakin famfo ya ce a samar ruwa zan sha. Wani babbar bari ya hankaɗa shi. Kai da Allah ya kirdi. Yaron ya zo ina kuka. Ya ce malam kukan me kake? Ya ce wallahi bare bari ne suka hankaɗa ni suka ce man kirdi. Ya ce Allah kai ne kirdin saboda ruwan famfo? Ya ce to ka je ka ce ni malam na ce famfon ya tsaya. Ka ji manya ba fashi je ba, inda kansa ya je rasuwa za a yi ta yi. Wallahi yaron yana zuwa ya kalla famfo ya ce famfo malam ya ce ka tsaya. Famfon ya tsaya saboda tsarkin malam. To malamai an yi su wanda ba su damar da duniya ba. Mu ka rabu da mu. Duk wanda ya ga kasuwa ba ciniki yanzu sai ya kafa ɗan gemu ya ware matasa a haddasa fitina. Annabi ya ce idan alkiyama ta gabato musulunci zai rabu gida-gida. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindallashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani kalakato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani sulan baraza, wani izalar sadan, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanin Kaduna, wani ta Albanin Zaria, wani ta Gero, wani Kanda har Rijiyar Lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasan gidan mai raƙumi, wani Sabari mun kebe, wani Kabiru Gombe, wani Samba daga cikin.
Gaskiya ne malam.
Kowa in ba a masallacinsa kake sallah ba mashiriki ne kai. Wasu malaman kuma suke biya gidan masu kuɗi, duk da bargazar da mai kuɗi yayi ba dama a mai wa'azi. Sai dai a dinga bambadanci, a ya alhaji ka masalar duniya ka masalar lakira, ita aljanna ta mai rabo ce, duk wanda zai kwanta bacci idan yayi lafila raka'a biyu ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annaba za su aljanna. Allah lafila raka'a biyu sai ku jera da annabi. Sayyidina Ali biyu ku a baya, su Umar, su Mu'awiya, su Lawi, su Aisha, kai kai lafila raka'a biyu. Lafila ai ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba, kusa da hima ba za ka ba, lallaba ka ake dan ka samu lada. Ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida a aljanna. Shi yasa kowane gatari sai ya gina masallaci. A gina masallaci huɗu anguwa duk baya cika saboda raba kai. Allahu akbar can Allah, maimakon a haɗa a yi jami'i waje ɗaya a ƙara ƙaunar juna, mun raba kawuna. Mu 'yan arewa a yanzu gina mutum ya fi gina masallaci a yanzu. Ka sai buhun shinkafa miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1. Ka zo ka duba talakawa, duk magidanci wanda yake da iyali a bashi buhun dawa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun shinkafa ɗaya, a ɗora masa 100,000 ya shiga azumi maya-maya.
To ya fi ka gina masallacin miliyan 300. Ka gina mai sallah da shi da iyalinsa. Ko sha kai Allahu Akbar sai ka tuna taliya da miya. To an samu akasi a sallah. Ni ne na tada sallah haka Allahu Akbar. Sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? Daga ɗayan za ka ce assalamu alaikum, ka ci abincin kai ƙin, sannan kai sallah a nutse. Daga nan har Madina haka karatun yake, wanda bai daba ma ubansa. Ba mun tambaya, sai dai ka ce inna lillahi. Kai yaro tsuguna saboda darajar manzon Allah. To ashe kaga sai mu tsuguna a gaban malami mu ce malam waye Allah? Duk duniya ba a samu abin da ya kai girman Allah ba. Gadon al'arshi na Ubangiji gado ne na gwadara. Allah ya ce na halarci gadon nan ba dan na huta ba, amma shi wannan gado na al'arshi inna lillahi.
Inna ilaihi raji'un.
Ya linka duniya su 70,000. Abin da ilinka duniya su 70,000 a girma yaya? Yanzu ko ta aka ga wani abu ya kai Kano, ai kaga babba ne. Daga Zakire ka ce kana son Sundu. Daga iyaka da Zakire Kano da Jigawa ka ce ka za ka wuce jejin Falgore ka nafi Doguwa. Ai kaga akwai direbobi, tafiya ba kaɗan ba shi. To sai aka ce gadon al'arshi ya ninka duniya so 70,000. Maimakon ya ce Allah da girma iki, sai ya ce da girma nake. Sai Allah ya aiko wata macijiya ta linka shi so bakwai. Wannan macijiya ta ce kai yanzu na linka al'arshi so bakwai da girma nake. Wannan macijiya sai ta bata hancin wani kwado yana bacci. Har ta wuce ta hancin kwaɗon bai farka ba. Kwaɗon ya farka aka ce macijiyar nan ta shiga hancinka.